Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siyama. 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 Tashi mana. Tashi wata.
Ya haka ina tsaka da bacci zaka tashi ni dan Allah.
A'a, ba zan tashi ki kina bacci ba. Bayan ya kamata a ce kin tashi. Ki tashi ki yi sallah.
Ni ban saba tashi da safe ba Kabir, dan Allah ka ƙyale ni.
Ai ko dole ki saba saboda nan gidan mijinki ne. Kuma ina da dukkan haƙƙin da ya kamata a ce kin bani. Ki tashi ki. Zan shiga wani ɗaki in wanka kafin fito daga wanka ki haɗa min breakfast.
Ka gani wallahi ko a gida ba a tada ni da safe. Ya za a yi dan na zo gidanka za ka dinga tashi na da safe?
Siyama, ya kamata ki dinga tattausa kalmomin ki kafin ki furta musu. Kuma ki san cewa ni mijinki ne. Kuma ina da dukkan haƙƙi da ya kamata a ce kin kula da su. Ki tashi ki yi min breakfast yanzu. Ina son in karya zan fita. Kafin in fito daga wanka ki min breakfast.
To ni kuma me ya shafe ni da sammakonka?
Siyama. Siyama! Kina ji na fa? Wannan wani irin walakanci ne?
Wulaƙanci kuma Kabir. Wallahi na ma ɗauka su ganye ko ruwa ya kasa kashe sa kake ƙwala min irin wannan kira.
Da wannan abincin zan karya?
Ban ma yi ƙoƙari ba? Cewa fa kai kanka shiga wanka ka fito na gama haɗa ma abin breakfast. Ai na yi ƙoƙari ma da na haɗa ma wannan ɗan ƙanƙanin lokacin da ka bani. Burge kai kamata ne Kabir.
Tabbas, yau na ƙara tabbatar da cewa baki da mutunci, sannan kuma ke baki ga da mutunci ba, sannan ke 'yar gidan ƙananan mutane ce.
Kaga ya isa ka Kabir. Wulaƙancin naka da cin mutuncin naka ya tsaya iya kai da kai ga iyayena.
Ashe kin san kina da su?
Ai kafi kowa sani ina da iyaye don ba a titi ka ɗauko ni ka kawo ni gidanka ba, kamar da ka saba yi ma yaran wasu.
To me bambancin ki da su? Na ce me bambancin ki da su? Bari ki ji in gaya miki abu ɗaya yasa nake ɗaga miki kafa, wallahi saboda igiyar auren da take tsakanina da ke. Ba don haka ba wallahi da sakin da na sanin wanda ya san ni.
Me ya rage? Ai yanzu ka ƙara tabbatar min da cewa ilimin addini yayi ƙaranci a wurinka Kabir, da zaka haɗa matarka ta sunna da matan banza da ka saba shishi da su a waje. To kuma ka saurari hukuncin Ubangiji akan darajar aure da ka taɓa.
Mutum tunanin me kake haka ne? Eh? Tunanin me kake yi haka ne?
Sai dai bari kawai, wallahi bacci ne bai ishe ni ba kwata-kwata yau ɗin nan.
To. Yawwa.
Wa ina naka je ne na ga kayi wannan sammakon?
Mun yi za mu fita da wata babe ɗina ce, kuma ka san harkar ta sammako ce, shi yasa ka gani sassafe.
Aikin kenan daga wance sai wance. Kullum.
Kamar ya daga wanke sai wanke. To ko kace a ce mun daga wane sai wane.
A no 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 no, kai gaskiya mutumi na. A ci gaba daga wance sai wancan kawai.
Ha? Ai kuma ya kamata in yi wa wannan tambayar. Me ya fito da kai sassafe kuma har kana karyawa a waje?
Gaskiya Sani, na yi da na sanin auren Siyama.
Ban gane ba.
Gaba ɗaya Siyama ba ta da mutunci. Ban san me yasa take irin wannan rashin mutuncin da take min ba. Ban sani ba ko dan ta gaban da kuɗi ne?
Ai sai da na gaya maka, ka je mata a yadda kake, ka yi mata ƙarya kana nuna mata kamar kai wani shege ne mai kuɗi ne kai, gashi nan ta ɗauka kai mai kuɗi ne kuma ƙarshe ka zo baka da komai. Ni ka ganni nan, kawai zan je wa mace ne a yadda nake, ko ta yadda ko kar ta yadda, in ta yadda kuma kawai a wuce wajen.
Shegen kaya.
Kai.
Ai kana burge ni sosai. Yawwa, dama ina son tambaye ka. Ina wannan group ɗin nan na WhatsApp wanda marigayi Abbas ya created?
Ai kuwa wannan group ɗin akwai 'yan mata sosai a ciki. Allah! Dan ni kaina yanzu haka wadda muke soyayya da ita a group ɗin na same ta.
A to kai da kace kai za ka haɗa mu da ita mu gaisa? Har yanzu shiru nake ji?
Ai kuwa ina ji ba za ku taɓa haɗuwa da ita ba.
Me yasa?
Domin ta tafi garinsu kuma ina tunanin ma aure za su yi mata.
Allah!
Allah wallahi.
Ai ni ma na samu tawa ai a cikin group ɗin. Duk da dai ta fita daga group ɗin, amma dai yanzu muna yin private chat da ita. Sunanta Salma.
Allah!
Ai bari kawai. Wallahi yarinyar nan ta shiga raina sosai.
Ai gara kawai ka je ka wuce wajen, kar ka tsaya wata sanya wallahi.
A ni ba irin harkar ku nake yi ba. Ni aurenta nake son in yi.
To me marabar damba da faɗa?
Saboda dambe wasa ne, faɗa kuma faɗa ne. Ai ka san me ke faruwa ko?
Mutumin nan baka da dama.
Ta turo min hotuna, kuma a yadda na ga hotunan da take turo min na gidajen da take jiki, na tabbatar da cewa 'yar gidan mai kuɗi ce. Kaga ba zan tsaya wasa ba.
Kai mutumin nan, ka ce auren jari za ka yi.
Allah wallahi na ga. A to, ai na ga alamar cewa idan mutum ba auren jarin nan yayi ba, kawai rakiya zai. Wanda mu fanta ma kawai mu je mu yi auren jarin.
Yana da kyau wallahi.
Wallahi. Ya dai? A'a, ina zuwa ne haka?
Wallahi ba za ka gane ba ne, wani babban al'amari ne yake damuna. Amma ka bari kawai za mu yi maganar.
Amma ban ƙara su ci ba.
A kawai ka bar shi kawai.
Salisu, yarinyar nan ta zo da baƙin al'amari. Ina gaya ma jiya kwata-kwata ban yi bacci ba ko ɗaya. Ina cikin gurbin sa'ati.
Ɗan Lawan, yarinyar nan ta zo da zuwa, amma ƙyalen da ja'ira. Kawai abin da nake so da kai, saki kuɗi ɗan Lawan.
Eh?
Ka ba da kuɗi kan ikon Allah.
Kuɗi kuma Salisu?
Eh.
To Salisu, kuɗi kamar nawa? Kuɗi har nawa Salisu?
Shike. 20,000.
20,000 a wannan marar?
Kawai 20,000 zaka bayar.
Eh?
Yanzu ka ga aiki da cikawa. Ni ne fa.
Nawa?
20,000.
Haba Salisu, ka duba halin da nake ciki mana, ka taimake ni Salisu. Ya kamata ka duba halin da na shiga, kuma kake neman kuɗi har 20,000 a gurina?
Gaskiya ne. Kaga ɗan Lawan.
Na?
Shikenan. Lokacin da kake can kake aika aikanka baka ga yawan 20,000 ɗin bayi.
Haba. Salisu, ya kamata ka duba mun.
Shi a tunda an zo haka ba komai, bazancen kawai.
Ka ji tausayina, ka duba halin da nake ciki Salisu.
Bazancen kawai.
In ana cin ɓaure ba a tona jikinsa.
Ni ma ban tauna ba, bazancen. Ɗauko wani zancen daban.
Salisu, kai ka riga ka san in dai wannan al'amarin ya fito, wallahi na kaɗe har ganye na. Amma ni abin da nake so da kai Salisu, ka dubi mutuntaka da amintaka tsakanin ni da kai.
Bazancen kawai.
Ka je kai dai kawai ka je ka duba wannan lamarin kawai mu ga me ya kamata a yi.
Bayan ɗan Lawan, Harkar nan baka saci kuɗi.
Eh?
Harkar nan ba harka ce ta mutunci ba. Kawai ka ba da kuɗi ga aiki da cikawa. Yaya ake ciki?
Salisu, kuɗi yanzu, kuɗi Salisu yanzu.
Shikenan ɗan Ka basar kawai ɗan lawan, ba zancen kawai.
Yanzu waye ajiye ina suke? Ba abun abashi ba ne Salisu, ba abun abashi ba ne. In? Kai dai yanzu abin da nake so da kai Salisu, ka je dai duk abin da ya kamata kawai a yi. Kawai ka je duk abin da ya kamata kawai za a yi.
Za ka bayar. Saboda ka san kashe irin wannan wutar fa sai irin mu.
Kawai dai Kawai dai kai dai ka je kawai.
Shikenan.
Ka je kawai.
Ba wani abu ɗan lawan, kwantar da hankalinka.
Ba komai.
Za ka ji sawan, za ka ji saukan. Kar ka damu.
Wanda bai ajiye ba ya shiga uku.
Kar ka ni ne fa.
Salisu, ka duba halin da nake ciki Salisu.
Capson!
Salis, ya ne?
Big boy, big boy.
Yaya ne? Ina zuwa haka ne?
Wallahi daga wajen mutumin ne ke zan jan kashe wata wuta ne nan.
Allah.
Wallahi.
Wacce take kanka kuma?
A ina na mutumin da na wai wuri na kashe ai. Na mutumin da ya gashi wanda ya haɗe gira.
Allah, a ni ma gurinsa na zo ba.
To ya liƙa ban ga inda ya dan haɗe gira.
Allah.
Yana cikin tashi hankali.
Salis.
Capson!
Salis.
The big boy on the ground.
Yes.
Capson!
Allah Allah. Ha. Marasa.
Barka da hidima.
Marasa, marasa.
Barka da hidima.
Mi musabiha marasa. Ai ya fi lada marasa. Ya garin?
Hidima ya himma.
To, marasa alhamdulillah, ya yanayi?
Wallahi ana ciki.
Kai.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin. Abin da ya kawo ni wurinka shine wani babban al'amari ne ya kawo ni wurinka. Tafiya ce ta kama ni zuwa garin Kaduna.
Okay.
Zan je wata hidima, zan je wurin wani mai kuɗi. To kuma ka san masu kuɗin nan na zamani. Idan ka ce za ka hau motar haya ka sauka ka je a ɗan sahu, to fa ba abin da za ka samu. Shi yasa na ce bara in zo gurinka a haɗa sabgan nan da kai. Ka bani motar ka in tafi da ita Kaduna nan. Za a samu harka, za a samu kuɗi, wadatattun kuɗi, uba uban kuɗi za a samu. Wannan shine dalilin da yasa na zo gurinka.
Allah Rafsan.
Saboda ina buƙatar motar ka.
Allah Rafsan.
Ƙwarai ma kuwa.
To ai ni Rafsan da kake mun magana zaka tafi Kaduna zaka tafi waye, da na ji baka yi mun maganar za a samu kuɗi ba, sai na ji wani irin kamar ana tsikari na. Allah Caps ras ras.
Dallawa. Kuɗi kan za a same su.
Yawwa, eh.
Na ban mamaki ina gaya ma.
Rafsan.
Eh.
Kaga zaman nan da ka ga nayi a nan?
Eh.
A cikin gurbar sa'atu nake.
Subhanallah.
Na rasa me yake min daɗi a rayuwata.
Eh.
Saboda ni kulliyomin a rayuwa na fi son a yi min maganar kuɗi.
Za a samu kuɗaɗe.
To.
Uba uban kuɗi.
Ta, ma Rafsan.
Eh.
Da sharaɗi in san cewa na baka aron motata nawa zaka ban, ka san komai da rila'a.
A'a, ai ya wuce me zan baka, me zaka samu. Ai duk abin da na samu na maka alƙawarin cewa zan raba gida biyu daidai wa daida, in baka rabi in ja rabi, saboda mu harkar mu ba bakin ciki, ka samu in samu, saboda mu muna da wadatar zuci.
Rafsan.
Na'am.
Abin da nake so da kai, ba zan hana ka motar nan ba tunda har ka riga ka zo.
Eh.
Amma wannan motar yadda ka san raina haka nake jinta.
Eh.
Wannan motar ita ce gatana, ba ni da komai a ƙasan nan sai wannan motar.
Lallawa.
Eh.
Ni ma zan jiye maka ita kamar raina.
To ina da sharaɗi.
Ta, ina
Za ka cika min ita dam da mara makil sai ka batsi.
Ta.
Yawwa. Sannan kuma Rafsan, kakka ga muna tare da kai.
Eh.
Wallahi zan iya yin akuya in aka taɓa motar nan. Allah.
Ba abin da zai faru.
Zan iya akuya.
Ba abin da zai faru.
Sannan Rafsan, ka tafi da motata a hankali.
Ka bar wannan zancen. Zancen gudu kuma da kake yi, a 30 ma zan tafi. Zan kula maka da ita kamar yadda zan kula da in a ce ma mota ta ce.
Matsalar shaksoba.
Eh.
Matsalar duk wani abu da ya shafi harkar motar nan in ka lalata dole kai zaka biya ni.
Ba za ta ma lalace ba. Ba za ta lalace ba ma.
Ka san hanyar Kaduna hanya ce wadda take akwai ramuka.
Eh.
Ka bi a hankali.
A 30 zan tafi.
Kar ka wuce 100.
30 ma zan je.
To.
30, 30, 30. Ɗallawa, ɗallawa.
Saboda ita rayuwa da kake ganin ta in baka ajiye ba ba za ka ɗauka ba. Ga mukulli.
Ta.
A kiyaye.
Kar ka damu, yadda zan kula da ita ko kai ba za ka kula da ita haka.
Kana iya karɓar shawara in na baka?
A ƙwarai ma kuwa, in dai an bani daidai ba.
To rayuwa ta riga ta canza, ku yara ne, duk inda ka san zaka je tunda ka ce harka ce, dan kar ka je ka samo mana matsala.
Eh.
Ka nemi hula ka sa.
Eh, ai ɗan lawan hulan ma tana gida. Yanzu dama zan biya gidan in ɗauki hular sai in kama hanya.
Kuma ka nemi ɗan turare ka matsa. In ma baka da na feshi ka je ka nemi ɗan goge na kwalaba.
To shikenan.
Eh, ka ɗan goga saboda harka a ganka cikin mutunci.
Akwai ma ɗan feshin ma.
To shikenan.
Ɗan lawa! Ɗan lawa!
Kabras!
Ɗan lawa!
Kabras! Da Allah a kiyaye.
Za a kiyaye.
Eh.
Za a kiyaye.
Da Allah a kiyaye. Da Allah banda gudu.
Ba gudu.
Eh, ka san wannan mota ita ce kaɗai ta rage min a duniyar Yau eh.
Kar ka damu ɗan lawan.
Wannan rayuwa ba dole mutum ya kaffa kaffa da nema ba yanzu. Tun da na ga ɗan majalisar tarayya Yana cin mandako. Tun daga nan na ce to a ƙasar nan kowa sai ya ɗanɗana ya lashe. Mu bi Allah kawai mu ga daidai. Ba wani shugaba da zai zo ya gyara mana ƙasar nan. Eh, mu shirya da Allah sai Allah ya shirya mana komai. A
Na za ka kuma ka ɗauko jaka?
Ba na gaya miki cewa zan fita ba? To unguwa zan je.
Unguwa. Unguwa ne zai sa ka ɗauko ƙaton jaka haka?
Au, dama akwai wani sharaɗi da aka gindaya ne idan mutum zai je unguwa ba zai je da jaka ba?
A'a. Amma kuma duk mai hankali idan ya ga mai hankali ya ɗauko jaka, musamman ma ƙatoto irin wannan, to gaskiya tafiyar ta zarce ta unguwa, sai dai kuma in akwai saɓanin haka.
Ya, ba mamaki akwai saɓanin haka don ba kasafai mara hankali ke gane abin da mai hankali yake yi ba.
Amma kuma ya zama dole a ka'ida da san inda za ka je.
No, ba dole ba ne. Sai na so. Ke ce dai idan za ki fita unguwa ya zama dole in sani. Idan na ga dama in bari ki je, idan ban ga dama kuma ba inda za ki je. Kuma babu wanda ya isa ya sa ni in bar ki ki fita. Sauraka zan fita. Ina gaya miki ne ba wai da ya zama dole in gaya miki ba ko kuma ina neman izini. No, ina gaya miki ne kawai saboda ina son ki sani. Sannan zan iya fita duk lokacin da na ga dama, in dawo lokacin da na ga dama, babu wanda ya isa ya hana ni fita. Kin gane?
Haka ne, abin da ka faɗa daidai ne kamar da kai ma ka faɗa, amma kuma ka sani, shi zaman aure ba zaman kurkuku ba ne ko zaman bauta. Ana yin shi da amincewar mutane biyu da suka amince za su yi zaman ma'aurata, mata da miji, kuma sun yi alƙawarin za su kyautata wa juna. Idan aka samu saɓanin hakan kuma, to addini ya tanadar da hukunci.
Siyama, dala ina da uzuri zan fita.
To, Allah kiyaye hanya. Ni ma ne wanka zan fita.
Kika ce za ki fita?
Daidai kunnen gaskaji.
To ban baki izinin fita ba, kuma kada ki fita ko ina.
Ai da sai ka tambaye ni ina za ni.
Biki biyo hanyar da zan buƙaci sanin dalilin fitar ki ba. Saboda haka ko ma menene dalilin ki ba za ki fita ba. That's my final decision.
Umma ce ba lafiya, an kai ta asibiti, kuma dole in je in duba ta.
Allah ya bata lafiya. Na faɗa ba za ki je ba and it is over.
Kabir, it's not over. Ya zama dole in je in duba Umma asibiti.
Fine. Kamar yadda kika faɗa cewa shari'a ta gindaya hukunci tsakanina da ke, kin yi gaskiya. Kuma ina son in sanar da ke cewa idan kika taka ƙafa ki kika fita waje ba tare da na dawo na baki izinin fita ba, to wallahi na sake ki saki uku. And that's my final decision.
Yawa, da kati. Allah ba da katin ₦100 mana.
Wanne iri za a baka?
Ba ni gulo.
Okay.
Na 100. Ok, na 100 ne?
Na 100 ne. Na 100 ne.
Gashi, gashi, gashi.
To.
Sai dai kuma wallahi ba canji.
To ai ka gani na ga riga na gama sa katin nan. Sai ka je ka nemo, ya za a yi?
500.
Ya za ka yi? Ka je ka nemo canji malam.
Gaskiya dai.
Hello baby. Ya. Wallahi waya ce ba kati, na so in kira ki. Ina ta tafiya ne ba kati a waya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Anti? Au, san da zuwa.
Na'am. Yawwa.
Ga wuri zauna. Ashe kin zo.
Bismillahi. Na zo.
San da zuwa.
Yawwa. Me ya faru haka na ga fuskarki akwai alaman tambaya a ciki?
La, anti ba komai, kawai dan nazari nake ne hakan nan.
Ai kwa daga ganin fuskar nan naki, idanunkin nan ya nuna akwai alamar tambaya a tattare da su. Sannan kuma me yasa baki je kin duba Umma a asibiti ba? Ina Kabir ɗin yake?
Taimaka. Taimaka. Taimaka mana.
Lafiya? Ah, malam lafiya ne? Ah, malam lafiya ne? Ah, inna lillahi. Ah, wallahi ba tare muke ba. Wallahi ba tare muke ba. Wallahi tallahi ba tare muke ba. Ba tare muke ba. Ba tare muke ba. Wallahi tallahi ba tare muke ba. Wallahi ba tare muke ba. Amma malam, wannan wani irin rashin mutunci ne? Eh? Ka zo kawai ka faɗo motar mutum ka jefa mutum cikin bala'i da cikin tashin hankali. Ka rasa inda zaka shiga sai motar ta? Mene maka? Eh, mene maka da zaka zaɓi ka jefa da cikin bala'i? Bisa.
Babaya ne, ina ka shige ne? Harka ta yi kyau idan har an sa rabin kuɗin nan. Wata babbar harka ce fa ta samu aike ne. Garkuwa zami da wata yarinya, babanta akwai citta a hannunsa. Yanzu dai za a turo min hotonta da adres ɗinta, kawai mu haɗu a kawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanmu dai.
Barka da.
Ina gajiya, ya himma?
Alhamdulillah.
Dama kai ne kake kira?
Eh, ni nake sallama.
Haka yake.
Sunana Inspector Muniru Ali.
Maniru Aliyu. Kamar na taɓa sanin sunan nan, kai gwammajawan ne?
Ba. Ni ma'aikaci ne na hukumar 'yan sanda ta fararen kaya.
To, yallaɓai, akwai wani aiki ne da kuke da buƙata zan muku ne?
Ba aiki za ka yi mana ko kaɗan ba. Bincike ne kawai da ya kawo ni kanka.
Na'am?
Bincike ne ya kawo ni gurinka.
Bincike?
Eh.
To, Allah ya sa da ya lafiya yallaɓai.
Lafiya dai, in ka gan mu ai lafiya kenan Alaji.
Sallallahu alaihi. To.
Ko ka san wannan?
Na yallaɓai, na gane ta Talatu ce ko? Talatu ce ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Talatu ce.
Yallaɓai, tsabar kwarewa a bincike ne ya sa sai an zo min da hotonta har gida an mun tsiye? Haba.
Ba hotonta ba ne ba fa kawai.
To.
Jiya da gaske ne kun haɗu da Talatu?
Kwarai. Yallaɓai, jiya ƙwarai kuwa. Gar da garko ni jiya nan muka yi rashin mutunci da ita. Kwarai kuwa an yi wulakanci sai da ne mata kaca-kaca. Ha?
Kai mata kaca-kaca.
Yallaɓai, a kaca-kaca ya tsaya sai da ne mata fata-fata. Nuna mata ne tsohon ɗan duniya ne ni. Na nuna mata cewa na daɗe gogaggen tataccen mara mutunci ne ni. Ha? Duniyanci kala-kala ba wanda ban iya ba. Yallaɓai, kayan shaye-shaye ba wanda ba na sha. Ha? Sai da ne mata fata-fata.
Alhamdulillah. Fata-fata kai mata, kai mata kaca-kaca.
Kwarai. Aiki na ne.
To alhamdulillah. Yanzu ina gawar tata?
Eh?
Gawar ta nake nema a gurinka, ba fata-fata kai mata ba, kai mata kaca-kaca. Tana ina gawar?
Yallaɓai kenan. Wani irin magana kake ta wani irin gawa? Gawa ne za ka haba yallaɓai.
To ai kai kace kai mata kaca-kaca, kai mata fata-fata, kai mata jaga-jaga, to me ake nema kuma?
Da baki ne. Ba fa magana gawa ake. Majalisar mu ta zo ta same mu. Muka yi kaca-kaca da ita, shi kuma kaca-kacan ta fatar baki ce yallaɓai. Ta zagi iyayena na rama. Na nuna mata cewa ni fa ban san mutuncin kaina ba. Ka ji abin da ya haɗa mu da ita. Ai hayi Salisu, ina gaya ma wannan yarinyar da kake gani fa ta gama yi.
Wacce daga ciki? Saboda ai kai ka san abun naka sai ana tambaya. Saboda sun yawa.
Sajida.
Sabira?
Eh.
Sabira ai ba daga nan ba dama. Sabira ai
Kai ai idan aka tashi in kana so ka gane mace ta kai mace, daga kafa za ka fara dubawa, ka fara ganin tafiyar ta a ƙas tukunna. Ina gaya ma.
Hadari gabas mai hankali duba yamma.
Ha?
To munafiki algungumi wanda bai san darajar kansa ba bare kuma na ɗan adam. To bari ka ji in gaya maka, idan ka saba yi wa mata rashin mutunci, wallahi ni na fi ƙarfin ka kalle ni kamar ni za ka mara?
Subhanallah.
Bari in nuna miki tunda baki da mutunci ke ƙungiyar marasa mutunci ce ke. To ni kuma dan majalisar marasa mutunci ne
Subhanallah.
Ni za ka mara?
ni ma.
Lallawan, kai haƙuri. Amma dai Talatu ba ta kyauta ba. Na ga dai mutumin nan yayi alƙawarin cewa zai biya kuɗin hayan nan rabi. Me na ɗaga hankalinki kuma?
Saboda ba ta da mutunci dan na ce zan taimaka miki shikenan ki jira ni a gidanku aka yaye ni ko mahaifinki ne ya rungumi nauyi na.
Gaskiya ne Ɗallawan, abin ba daɗi. Kai haƙuri Ɗallawan. Ai ka san ba wanda bai san tana da larura ba. Ka san tana da matsala na ƙwaƙwalwa.
Ni kake siffanta da mara hankali? Ni kake siffantawa?
Dala mutane shiru dalla. Dan Allah dan Annabi ma yau kin sha maganin ki kuwa?
A'a, ban sha ba, ai shi sa yau na zo in sha ko dan na haifa mai ɗan talaka.
Waske! Kai kai! Yallaɓai, dan Allah mu yi magana ta fahimta ne kai, saboda rayuwa ba mu san inda za mu haɗu da kai. Bai kamata daga wannan yar hatsaniyar a zo ana neman ta a nan gurin ba, ko ba haka ba sai a zubar min da mutunci. Tunda ina ɗan ladanci a nan. Yau.
To ai ni yanzu ina gani ma ba lallai ba ne in na ga gawarta in iya shaida ita ce wannan. Wannan duk bayanin da kake ba zai zama hujja ba. Yanzu abin da nake so da kai, za ka shige mu tafi da kai ofis a ɗauki statement na duk bayananka.
La ilaha illallah ya rasul. Lillahi wa inna.
Yanzu Kabir ya tabbatar min lalle shi cikakken namiji ne.
Haba anti, yanzu abin da ya ina hankali a ciki.
Ai ba da ji in tuntuna ana tantaman bashi da hankali. To wannan abin da ya aikata shine za a tabbatar da cewa cikakken mai hankali ne shi Kabir.
Haba anti, me yasa kike faɗin haka?
Saboda hakan shi ya fi dacewa Da in gaya miki, domin halinki ba shi da kyau ko kaɗan, kuma matuƙar baki daina irin wannan halin naki ba na rashin kunya da rashin ganin girman mijinki ba, to ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa rabuwa da baƙin ciki da azaban takaici irin na ɗa namiji ba. Bari in gaya miki gaskiya.
Haba anti, don na yi ƙoƙarin na kwashi ‘yanci na kuma shine za a ce halina ba shi da kyau?
Yanci? A wurin mijin naki za ki ƙwatan wa kanki yanci? To ki kai shi ina? Na ce ki kai shi ina, ina za ki kai shi?
Anti, don baki ji irin maganganun da ya faɗa min ba ne, har fa siffanta ni da karuwa.
Ai kuwa ban yi mamaki ba, duk da cewa ban san menene dalilinsa na yin haka ba. Amma dai ki sani, idan har baki gyara halinki ba, na wannan rashin kunya da rashin ganin girman mijinki ba, to fa kina cikin takaici da babban asara.
Anti kenan. To ni ban ga mene ke mara kyau ba har da za a ce kuma wai na gyara.
To dama ke ya za a yi ki gani? Ai sai dai waɗansu su gane miki. Maƙiyanki su koma su zage ki. Masoyanki kuma su za su gaya miki gaskiya.
Haba anti, me yasa kike gaya min irin waɗannan maganganun?
Waɗansu mutane idan ka gaya musu gaskiya suna ɗauka su yi amfani da shi. Waɗansu kuma in ka gaya musu sai su ɗauka tamkar cin mutunci ne da cin zarafi a gare su. Wai shin kina daga cikin wa'annan mutanen ne?
To ai ni anti kwata-kwata a labarin da na baki, ni kike nunawa kamar ban da gaskiya a cikin lamarin. Mahaifiyata fa na asibiti, in je in duba ta ya hana ni. Ai wannan rashin imani ne a fili.
To bari ki ji in gaya miki. Na farko dai ke matar Kabiru ce ta sunna. Idan har kina so ki gama da duniya lafiya, to fa dole sai kin masa biyayya. Saboda shi shine gaba da ke, aljannar ki kuma tana ƙarƙashin ƙafarsa.
Yanzu anti me ya haɗa biyayyan da zan mishi kuma da in je in duba mahaifiyata a asibiti?
Babbar alaƙa ma kuwa. Domin na tabbata ƙila an samu matsala wurin sigar tambayarsa da kuma tabbatar da gaya masa rashin lafiyan Umma. Shi ne shi kuma ya nuna isarsa a matsayinsa na mijinki.
Ha, anti tafiya zaki ko ruwa ban kai miki kin sha ba?
Kin ga, ki riƙe ruwanki, azumi nake yi.
To ki gaida umman kan ni ma na ƙaraso asibitin.
Za ta ji.
Yallaɓai, dan Allah dan annabi, dan zati da Ka'aba, dan Allah dan annabi yallaɓai, dan Allah dan jalasatul ula, dan Allah yallaɓai, dan jalasatul sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nafisa.
Ah, Sani.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
Dama akwai wani al'amari ne.
Hello Ummi, ya jikin Umma? A'a ban taho ba, yanzu zan taho. Wani irin ɗaki kuma ka shigar da ita?
Inna lillahi.
Dakata, dakata. Au, da guduwa da kai ma ko?
A'a, ba.
Da guduwa da kai?
Ta ya zan in gudu, ya zan buge mutum?
To gashi ka zo a guje, ka zo kawai ka make yaron mutane.
Wani irin a guje?
Eh? Yanzu ne ya zo ya buge yaron nan.
Ba na buge shi ne ko yaron ya dake mota.
Yaro yanzu ne ya zo ya to a guje ya taka yaron ne.
Anti, kaman kina da damuwa.
Ni kuma? Ba abin da ke damuna kanwar mu.
Haba dai. Sai dai in ki ɓoye min. Amma duk wanda ya san ki ai ya san kina da damuwa a tare da ki.
Kanwar mu wallahi Umma ce ba lafiya tana asibiti.
Subhanallahi, yaushe kenan?
Wallahi tun jiya, amma yau da safe aka kai ta asibiti.
To ai sai ki tashi mu shirya mu tafi asibitin ko?
A'a, sai Kabir ya dawo zan je.
Da zai fita biki faɗa mishi ba ne ba?
Na faɗa masa, amma ya hana ni zuwa.
To saboda me kuma haka?
Wallahi ban sani ba, bai faɗa min dalilinsa na yin hakan ba.
To yanzu yana ina shi?
Ya fita, ko in ce ya yi tafiya.
Tafiya kuma? Har zuwa ina?
Yaro da ya tsallako a guje, ni ya zan buge yaro.
To ba ka kula ne.
Kai da Allah, ku yi mana shiru mana, ba doka ne ba ku ga dan sanda ba ne a gaban ku? Yaron ya mutu?
Gasu nan dai ya yi doguwar suma dai ko?
Su ma yayi?
Bai mutu ba, bai mutu ba.
Eh?
Bai mutu ba ko?
Eh.
To ya zo maka da sauƙi. Ya zo maka da sauƙi, ba matsala, kar ka damu. Kai, daga ina kake kai?
Daga Kano nake.
Zuwa ina?
Kaduna.
Kaduna?
Eh.
Me sunanka?
Kabir.
Kabir.
Eh.
To me a cikin motar taka?
Ba komai a ciki wallahi.
Ka tabbatar ba komai a ciki?
Ba.
Ya za na yi tabbatar, ya za a yi na yarda cewar babu komai a ciki?
Wal
Kaga, kwantar da hankalinka. Kawo takardun mota da driver license gani.
Okay.
Eh. Kai.
Yalla bai.
Me ya faru? Me kuma?
To shi yaron kuma yanzu ya za a yi da wannan yaron?
Kai, shiga mota. Ɗauko, ɗauko, ɗauko yaron.
Na san da alama gadon zai bari, amma bai faɗa min ko ina za shi ba.
Amma gaskiya yayi bai kyauta ba. Yanzu a ce mahaifiyarki ba ta da lafiya, ya hana ki je ki dubo ta. Gaskiya sai na faɗa wa Umma.
A'a, kin ga Khadija, ki bari. Bai kamata ki je ki gaya wa Umma ba. Zai kai kamar daga yin aure har na fara haɗa shi da iyayen shi. Kuma na san ita ma idan ta ji hankalinta zai tashi fiye da yadda nawa ya tashi. Ki dai ƙyale ta dan Allah.
To amma saboda me mahaifiyarki ba ta da lafiya tana asibiti zai hana ki je ki dubo ta?
Ƙanwar wallahi bai gaya min dalilinsa ba.
A kai, kaga, Kabir.
Na'am.
Bare shigo zan karɓi takardun motar.
Da.
Kai, ɗauko, kai ina zaka je?
A yalla bai, ya kuma haka?
Kai, me ya faru?
Kuna ganin yanzu yaro ga halin da yake ciki kuma a zo a dinga wannan?
Kai, me haɗin ka da shi?
Eh? Ni abokin yayan kanin mahaifin abokinsa aski ne.
Ah, to me haɗin ka da shi? Dan kana abokin ƙanin daga
Shi ne ai na gaya ma. Shi ne, to shi ne yalla bai, dole mu je mu ga lafiyar yaran nan.
kai. Ni ban isa na wakilinsa ba.
Ba za mu ainihin wato rigima ba raina ne ba yalla bai, sai da harkar ƙasar nan dole a tsaya a bibiya harkar yaran nan shine.
Get out Allah! Ka rena namu wakilcin kenan. Oh, kana so ka nuna mana mu 'yan sanda ba mu iya aiki ba kenan ko? Kana so ka nuna mana mu ba mu iya aiki ba kenan ko?
Ba a yalla bai, a ba ka.
A kana so ka nuna mana ko? Ko mu tafi da kai police station. Kai ɗauko yaron nan, ɗauko yaron nan maza. Kuma mu ga ɗan duniyar da zai biyo mu. Tashi, tashi a mota, tashi a mota. Shiga. Shiga, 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 shiga mota. Tashi a mota mu tafi.
Mallam,
Na a'a, lawan nake yallaɓai, lawan nake eh.
ka kwantar da hankalinka. Ka sa kanka nutsuwa, so nake mai magana da kai ta fahimta.
Yallaɓai dan Allah ina nutsuwa. Ai ba ni da wata nutsuwa yallaɓai tun da na zo nan, ni dai ka taimake ni yallaɓai.
Ba maganar taimako ba ce ba. Ni ma'aikaci ne kuma aikina nake yi. Ina so in fitar da mai gaskiya a bashi gaskiyarsa ba tare da an zalunci wani daga cikin ku ba.
Shikenan yallaɓai, ka yi bincikenka, Allah ya ba mu sa'a.
Duk bayanai da ya gabata, an ce kun ci gaba da wannan 'yar hatsaniyar da kuke yi har sai da ku tafi gaban motar ka kai da ita. Daga wannan lokacin me ya faru?
Yallaɓai tsakani da Allah haka maganar ka take haƙƙo. Mun zo har wajen mota da ita, kuma har ma tafiya maka ranka ya daɗe don ba abin da zan ɓoye maka. Eh, amma abin da ya gunzuma na ranka ya daɗe, akwai bayanan da ta yi min ne shine ya tada hankali na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talatu, bai kamata a ce wannan al'amari ba, abin nan ya tayar min da hankali, hankali na ya tashi.
Ai baka ga tashin hankali ba sai ran da ma na kawo maka ɗanka har cikin gidanka, a nan ne zaka san tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salisu, Salisu, ta tashi, ta tashi.
Ya an daidaita ko?
Ina Salisu, wannan yarinya abubuwan fa ta tashi.
Haba Talatu, dan Allah dan Annabiya zaki zo da irin wannan babban magana a cikin mutane haka? Ai babu kyau irin wannan.
A'a, to so nawa zan kira su a waya? Daga ƙarshe ma fa a wannan fa ya saka ni fa a wannan blacklist.
Me black miss? Wallahi ban taɓa sa ta a black miss ba.
A'a, na san zancen.
Eh?
Talatu, na san yadda aka yi. Ina ga yara ne suka ɗauki wani suka yan latsa-latsa suka shiga wani gurin da bai sani ba.
To, ƴan kwanta-kwanta ne suka kwantar da ni.
Ki yi haƙuri.
Suka kwantar ni.
Yanzu ki san Talatu, dan Allah dan Annabi yanzu ki je gida. Za mu zo gida za ka kashe mota.
In je ina?
Kwantar da ni aka yi ƙas.
Ya dai kai ni.
Ba sa miki Na?
Dan Lawan. Ku je ka kai ta. In kuka kai ta, ni kuma zan zo har gida in same ka, zan gaya maka yadda za a yi lamarin.
Zo ka ji. Salisu, dan Allah dan Annabi ka ja bakin ka kai gum.
Dan Lawan.
Kar wani ya ji, ka san yadda mutane, ni mutane ba su karɓe ni ba, hajjira ake wani abu ya same ni.
Dan Lawan.
Eh.
Wai wa haɗa wannan harkar ne?
Kai ne.
To idan tashi wa zai ji zafi?
Kai ne.
To saboda haka kwantar da hankalin kamar ka kashe mutum a gabana. Ka je ka kai ta gida, ni zan zo in same ka, zan gaya maka da za a yi lamarin.
To shikenan. Amanatin amana a lahira ta ce ka.
Wannan aiki na ne, ai ka je kawai. Haɓa dan Lawan. Ha, je ka kawai shaf shaf shaf.
Allah ka fitar da mu kunya. Zagaya Allah ka fitar da mu kunya. Allah ka tishe mu kunya duniya da ta lahira. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shiga shiga mu je. To yallaɓai ka ji abin da ya faru tsakanina da Allah.
Ok, shi ne kuka ɗauke ta, kai da shi kuka haɗa baki kuka je kuka kashe ta.
La ya matsauna illal madaruna, wallahi ranka ya daɗe ban taɓa kashe mutum ba, wallahi ba da ni aka kashe ta ba tsakanina da Allah. Tun daga ranar ma ban ƙara ganin ta ba, billahi astaghfirullah, sai hoton nan da ka nuna min nata. Eh.
A wace mota kuka ɗauke ta kuka tafi da ita?
To kai na ga takardun mota. Kana ji na? Na ga takardun mota sun cika. Ga ofisa na a baya, ka ba shi custom duty ya duba.
Ha, labai wani custom duty kuma? Takardun nan har custom duty din na baka fa.
Kai! Kar ka mun shigantaka, ni za ka koya aikin ɗan sanda? Ka san waye ni?
A'a.
Tun kafin a haife ka nake aikin ɗan sanda. Ka san da haka? Ye?
Eh.
To, saboda haka ko ka ba shi ya duba custom duty ko kuma shi ya tafi da kai. Kai idan bai baka custom duty ba ka tafi da shi, ni sun koma bakin aiki.
Sai ka ce baka saba haɗuwa da mu ba?
In ba zai baka ba ka tafi min da shi police station.
Ba ko oke sa.
Eh.
A bashi.
Kai.
Ya baka, ya baka?
Eh, yes sir. Ƙwarai ma kuwa.
Ya wace iri ce? Dattawan arewa ne ko kuma farar takarda ce mai stamping?
Mai stamp ɗin ce, oga.
To, shikenan.
Kyawawan mutanen nan.
To, wannan yaron.
Yanzu wannan yaron. Wannan yaron ma zai iya tafiya gida.
Kawo wani abu a bashi, ya tafi gida. Asirinka a rufe, ka ba da wani abu a ɗora shi a daidaita sahu ya tafi gidansu. Idan ba haka ba wannan yaron duk inda aka je da shi kai za ka kula da maganinsa.
Gaskiya.
Kawai wannan shi ne. Kar ma ka ɓata rai. Eh.
Labai me kace dan saka mai ta ban ji ba.
Zo. Abin da na ci wannan yaron kawo wani abu a bashi a ɗora shi a daidaita sahu ya tafi gida.
Eh. Eh.
Ko paracetamol a sai
Baka da hankali. Kawo da.
Yalla ka bani 50 wallahi ba komai a cikina.
Shi kenan. To yanzu da rashin 50 ɗin da rashin zuwan ka gida wanne ka fi so?
Sai mu je makange.
Eh?
Sai an jima, sauka lafiya.
Lafiya.
Ai sauko. Sa matsala ne.
Ana faɗa muku ku riƙa tafiya hankali ko yaran banza kawai ba ku ana abin nan haba da.
Kai ma yaran nan ɗan iska ne.
Kai, uwarka a ina take? Lafiya, lafiya, lafiya. Wannan hanyar ita ce hanyar gidan ku.
Tafi ka zan ka je gida. Kakka ce mun haɗu da kai, kace mun haɗu da kai sai ka ci ubanka.
Ba za ta bi. Tafi.
Oga za ni zuwa zan koma can dubishin, ka san shara nake.
Kai yanzu ya zai. Eh? Kawo wannan ɗin, kawo mu gani.
Wallahi wannan oga, oga wannan kaga akwai bashin da ake bi na a wajen mai kantin nan.
Ka kawo mana. Eh, kawo, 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 kawo. Kawo ka gani mana, mu gani.
Mai indomi ma yana mai indomi ma yana bin ka tsaya a haɗa a ba su.
Kawo mu gani mana. To kawo, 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 kawo.
Ga dai 200. Ga 200.
Bala baka da Mu je, mu je.
Yes. Allah taimake ka.
Ni kan amti da kin bar abincin nan don hankalina ba a kwance yake ba, bana tunanin zan iya cin komai.
Khadija kenan, haka zaki daure ki ci ko da kaɗan ne.
Amma gaskiya yayi bai yi adalci ba. Yanzu da mahaifiyarmu ce ba ta da lafiya, cewa zai lallai sai kin je kin duba ta.
Ai ita ma uwa ce a gare ni, me zai hana ni zuwa?
Amma hakan ai ba daidai ba ne.
La Khadija, kar ki damu kanki, rayuwa ce. Kin ga tashi mu je mu ci abincin nan.
Ni bari in kira shi ko zai ɗaga kirana.
La Khadija, da dai kin bari, wataƙila yanzu haka wani uzurin yake.
Uzuri? Har ya fi na rashin lafiyar mahaifiyarki? La, ta shiga kuwa.
Allah sa ya dai ya ɗaga.
Hello Khadija.
Hello yayi, kana ina ne? A a a Hello? Hello?
Na ce muku ina uzuri, ku ƙyale ni mana. A'a, me haka? Ku ƙyale ni na ce.
Yauwa yallaɓai, sunansa Salisu.
A ina kake tunanin ya fi zama?
Eh, a faɗarsa da ranka ya daɗe ya ce min shi mutumin Gwammaja 'yan ƙosai ne, daga nan kuma ya ce min shi ɗan Madabo ne, ya ce min a Bage yake, sannan ranka ya daɗe ya ce min shi mutumin Kalkasara ne shi. Eh.
A faɗarsa kuma kaga kenan baka da tabbacin inda yake zama.
Eh, ai ranka ya daɗe kar na gaya maka gaibu, ka je ka tarar da ba haka ba ne ba, in kuma faɗa cikin gurbin sa'ati. Eh, sai na kuma kima wata masifar ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Insha Allah ina gaya ma iya gaskiya ta kenan. Yawwa. Don in na ɓoye maka ma ba zan ɓoye wa Allah ba. Eh, kuma duk mutumin da abin da mutum zai ya duba Allah. Eh, na san ni dai ƙarya da ba ta fidda ni ba.
Gaskiya ne. Wannan ma gaskiya ne, amma abin da nake so da kai, a tunaninka a ina ya fi zama?
To magana ta gaskiya sai dai gurin Hajiya Sa'a yake zama mai waina. Eh, ko kuma gurin Hajiya Safiya, ita ma dai mai wainar ce. Eh.
Ya sunansa ma kace mini?
To, Allahu a'alam yallaɓai, ni ba na son ma ƙarya.
Ha. Mai goro, mai goro.
Ga goro ga mai goro. Sunana Alhaji Salisu Buwa mai gani har hanji, gidan kuɗi kenan. Ba na bakin ciki ko kyashi ba mace kuɗi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah tambaya nake yi. Waye Ale Salisu abokin ɗan Lawan?
Alai Salisu Buba gashi nan.
Allahu Akbar.
Ale Salisu, maimakon ka juya kalli alƙibla sai ka kalli arewa.
Assalamu alaikum. Wallahi manta ne sabo ne da zaman China. Saboda ai jiya jiya na dawo. Ka san mu a China nan muke kallon muke sallah. Ashe haka aka yi fa. Yawwa.
Ok, to bismillah gurin ka na zo.
Wajena kuma? Lafiya?
Ai mu kana ganin mu ka san lafiya ne.
To Allah sa lafiya ne. To ina jin ka.
Ale Salisu.
A'a, ka ja ni Salisu dai ba Alhaji Salisu ba, ni da ko airport ban taɓa zuwa ba ka ce min Alhaji.
Ok, da yake yanzu cana a mota ake zuwa.
Eh to, ka san lamarin abubuwa ta ruwa ma ka san lokaci a mota.
Yawa Alhaji, ina da maka ce za mu je karɓi saƙon nan da anjima.
Ke ta Allah mutane shuru ya Allah.
A'a, saƙon da kace za ka bani anjima mana.
An fasa baki da Allah, tashi ka tafi Allah.
To, goron gafa.
Ale Salisu, bismillah.
Allah boy.
Mu wuce.
Wallahi zubin ka ne gaba ɗaya ka tsorata ne wallahi.
Yanda yaya ya amsa min wayar nan, ban saba jin sa a cikin irin wannan yanayin ba. Ya canja matuƙa, kamar ba yayin da na sani ba.
Khadija, ban gane me kike nufi ba.
Tabbas da akwai wata matsala da take faruwa. Da akwai kuma dalilin da ya sa shi ya ta wannan tafiyar.
Ni kaina jikina ya fara bani. Anya ba wata matsalar ya shiga ba kuwa?
Oga ya gaya maka harkar nan take ko? To ka duba, zan tura maka hotonta ta WhatsApp da adres ɗinta. Mu haɗu a Kawo, za mu shirya yadda za a yi a kama ta. Sai na ji ka.
Alhaji Salisu Buba mai gani har hanji.
A irin ka daɗe da ka kira da Salisu mazalla wallahi da yafi. Wallahi.
To, koma dai menene sunanka, ina so ka fahimta nan gurin ba gurin wasa ba ne. Domin na fahimce ka kana da ƙarya, ka san me za ka gaya min, ka gaya mana gaskiya.
Za a yi hakan Allah yarda. Insha Allah.
To, a gabanka jiya Talatu da ɗan Lawan suka samu saɓani.
An yi haka jiya da yamma, an yi haka a gabana aka yi babu shakka. Ƙwarai kuwa.
Ok? Da safe ka je ka same shi kan ya baka kuɗi. Za a san yadda za a yi da Talatu.
Wannan ma an yi, wannan ma an yi babu shakka an yi haka. An yi haka ranka daɗe. An yi haka.
Kai ne ka kira ni da private number ka faɗa mini sabo.
To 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 to.
Assalamu alaikum.
Inspector Manir Aliyu, ka saurara zan faɗa maka wani saƙo mai muhimmanci. Akwai wata yarinya sunanta Talatu. Tana zaune a unguwar Gandun Albasa, layin Silba. Ɗan Lawan ya kashe ta, ya saka gawarta a motarsa.
Hello? Waye kai? Wane ne? Hello? Hello?
Ranka daɗe. Idan na san da wannan maganar Allah ya tsina.
Zancen tsinuwa tukunna, zauna a inda kake domin ban gama tambayar ka ba. Yanzu kalamanka abin da suke nuni, ka anshi kuɗi ka je ka gama da Talatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai.
Ainihin da ka gani ko agwagwa ma ba zan iya kashewa ba balle mutum sukutum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kalamanka ne suna bani tsoro domin kada bincike ya tsawaita kuma ka dawo ka ce min ka taɓa kashe mutum ɗaya fa.
A'a ranka daɗe, ai wancan karan ma aka shi aka samu, wallahi yanzu ba za a yi haka ba.
Yau da safe me ya faru har ka zo wajen ɗan lawan ka same shi ka ce baka kuɗi za ka yi masa aiki? Wani irin aiki ne wannan?
Ai ranka daɗe, ni da duk tunanina da hasashena a je a samu likita ya zub da cikin kawai sai kowa ma ya huta.
To daga nan kuma sai aka yaya?
A'a, ni kawai ina bincike da na ji labarin an ce likitoci suna yajin aiki, kawai sai na basar da zancen ma sun ci gaba da harkokin gabana, ka da aka yi.
Ɗazu da safe da ka zo wajen ɗan lawan shi da ka same shi?
A'a, ni da na zo ban same shi da kowa ba, ni ne da na bar gurin, ina barin wajen sai ga kebi, sai na bar su tare da kebi.
Wai wane ne wannan kebin ne?
Yawa, Alisa, ka na gode fa sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Me yasa motar ne?
Wallahi kawai ina tafiya ne kawai sai na ji tana jakin ne. To alamun ko fuel pump ko ni
Dan daga mun wannan din.
Okay, bonnet din ko?
Ki kira wayar tasa.
Wataƙila yana wani uzuri, shi yasa nake shakkan kiran shi. Amma dai bari na kira. Kin ji a kashe? A kashe kuma? Wallahi a kashe. Allah ya sa dai lafiya.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Kin ga Khadija, ki haƙuri dan Allah ki duba kowa ke sallama. Na tuna Kabir ya ce kar na taka ko da ƙofar gida. Ki duba mana wa ke sallama.
Kai ne kake sallama?
Eh, ni ne nake sallama, sannu ko?
Yawa sannu, ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Da Allah tambaya nake yi. Ko nan ne gidan su Kabir Baffa?
Eh, nan ne gidan. Ni kanwar shi ce, matar shi kuma tana ciki.
Ni jami'in 'yan sanda ne daga hukumar fararen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya same shi?
A lafiya lau, ba abin da ya same shi. Kawai dai ni jami'in 'yan sanda ne daga hukumar fararen kaya.
Amma dai ya laɓe ko lafiya?
Ɗan sanda ba zuwa neman mutum sai da laifi. Da Allah daman kan wata mota ce ta abokinsa da ya ara ya tafiyan nan da ita.
Dama da mota ya tafiya?
Eh mana. Ok, ko zan samu lambar sa ne?
Eh.
Sauri sauri.
Sani.
Daga baya kuma sai na ta kiran wayar tata a kashe.
Duk da haka ki bani lambar tata, sannan shi ma Sanin ki haɗa min da tasa.
To.
Sani.
Alo Kabir. Wai kana ina ne wai?
Wallahi Sani, ina cikin tashin hankali kala kala.
Kai Kabir, ba kai ne a cikin tashin hankali ba, ni ne a cikin tashin hankali.
Sani, ba za ka gane ba. Ni ne cikin tashin hankali.
Kai ne Sani ko?
Eh, ni ne Sani.
Ok. Sunana Inspector Munir Aliyu.
Mota kuma?
Haka dai ya ce.
To ai ni a iya sani na ban ma san Kabiru ya iya mota ba.
Haka dai ya ce, amma ya karɓi lambar yayin ya ce za su yi waya da shi.
Yana kuma to kin tashi tsaye?
Eh, zan tafi gida, saboda kin ga yanzu magariba ta yi, gudun kan na yi laifi.
Haba Khadija, ai nan ma gida ne wurinki. Kin ga ya kamata mu jira dawon yayan naki, mu ga ko me Allah zai yi. Yawwa, ko ke fa.
Malam Sani, kamata ya yi ka bani haɗin kai domin mu tafi kan gaskiya kai tsaye ba tare da wani kwana-kwana ba. Ka faɗa min me gaskiya.
Abin da na sani shi zan gaya maka. Wanda ban sani ba kuwa ba yadda za a yi in gaya maka. Domin kuwa wannan hurumin Ubangiji ne, don ya zama gaibu.
Zan ji daɗi abin da kake faɗi a ce har cikin zuciyarka haka yake.
Insha Allah.
Masha Allah. Ka san Talata ai?
Na san Talatu. Budurwata ce.
Ko yanzu zan iya sanin a inda take a yanzu?
Eh, amma ranka ya daɗe, kafin wannan akwai wani abu da nake so in gaya maka. Wataƙila zai ba mu sauƙi akan dogon binciken da za ku yi. Akwai wata rana da muka yi da ita za mu haɗu a Al'amin Restaurant. Za ta zo ta same ni. Wa alaikum salam.
Sannan ka.
Sannan ki. Kin ga wannan shayin da nake sha? Shine kofi na huɗu, kuma da kin sake na yi na biyar, wallahi ba za ki same ni a nan ba. Ko ƙurata ba za ki gani. Magana nake miki ba. Talatu! Me yake damun ki ne?
Akwai magana da nake so in faɗa maka.
Menene?
Ina da ciki.
Da wani shirman banza. Idan kina da ciki ina ruwana, ni ma ina da shi ai. Ba ki ga ɗumɗuma shi nake ba da ruwan.
Zancen serious fa nake maka fa, ina da ciki wata 3.
Ciki wata 3? Waye miki?
Sunansa Ɗan Lawan.
Ɗan Lawan? Na san shi, abokina ne. Garin yaya haka ta faru?
Yanzu da girma na zaka ce garin yaya haka ta faru?
Na ji, yanzu ya kuka da shi?
Ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, daga ƙarshe dai ya ce za a san yadda za a yi da cikin nan.
Ba wani za a san yadda za a yi, ba mu da wani wadataccen lokaci. 3 months, 3 months in kika ya ba.
Akwai wani abokina likita ne. Yanzu kai tsaye wurinsa za mu tafi. Mu je ya gaya mana yadda za a yi da shi kawai a zubar da shi, ni ba na son sa.
Sani.
Doctor.
Kamar yadda na gaya maka, shi abortion ya kasu kashi biyu ne. Akwai medical, akwai criminal. Medical shine wanda ake karɓo izini takarda daga wajen babban likita a kawo sannan ne. Shi kuma criminal ana yin sa ne illegal. Kuma komai yana iya faruwa in an yi shi illegal ɗin nan, domin babu izini. Za ta iya rayuwa, za ta iya mutuwa. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, ni ba wanda ba na yi, kawai ka sa hannu sai a zo a yi kawai.
Gaskiya likita, ba zan iya sa hannu ba. Domin bayanin da kai ya razanar da ni. Ka ce akwai medical, akwai criminal. Kuma ina ganin namu babu wani shaida da ta yadda a yi wannan abortion ɗin. Kaga namu illegal ne kenan. To ba wai kuɗin da ka faɗa ba ne bambanci yasa ba zan iya sa hannu ba. Haɗarin da ka ambata shi yasa ba zan iya sa hannu ba. Wani abu ya je ya faru a zo ana nema na. Gaskiya ba zan iya sa hannu ba.
Me yasa? Yanzu kai kenan ka fi so in ji kunyar duniya?
Talatu, ba za ki fuskance ni ba. Ba wai ina so ki ji kunya ba ne. Yanzu da ki ji kunya a duniya da kuma ki je ki mutu kai tsaye, wanne kika zaɓa? Eh? Idan kin mutu fa ke kin mutu. Ni ne zan shiga tashin hankali da bincike. Gaskiya ba zan iya sa hannu ba.
Ai shi ma ce ai ba lalle ba, to me yasa kai har ka zaɓi mutuwar haka?
Saboda mutuwa ita ce gaba. Ban san yadda zan yi ba idan kika mutu. Shi ma da zai yi abun ya raba biyu bare ni da na kawo ki, hannuna fa za a sa fa. Hannuna za a saka. Gaskiya ba zan iya sa hannu ba.
Sani. Wannan.
Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa muka ɗauke ta ni da likita muka tafi da ita gidan Talatu. Akwai soyayya mai ƙarfi domin auren ta zan yi. Shi yasa ma na tsaya tsayin daka don ta rabu da wannan abu. Kuma sai ya zo da tsautsayi.
Man Sani, ko zan san inda likitan yake ko kuma me sunansa? Assalamu alaikum, Dr. Amin.
Aminu wa alaikum assalam.
Dr. Amin ko?
Eh, ni ne.
Sunana Inspector Ali Munir da kuma fararen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya lau, mu idan ka gan mu ai ka san lafiya ne. Akwai wani ɗan bincike da muke yi ne. Shine aikin ya biyo ta ofis ɗinka, muke so domin mu samu wasu bayanai daga gare ka.
To kuma kaga gashi ina da uzuri.
Ka yanke uzurinka, ya kamata mu je.
To da Allah zaka iya kewayawa sai mu tafi a motata.
Kai ya fi kyautuwa a gare ka, mu je mu hautawa mu tafi can. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, barka da yamma, an wuni lafiya, ya ayyuka? Akwai wata Honda fara lambar wari 499 ne in dai na riƙe haka ne ma, tana dab da shigowa yanzu na san garin Kaduna. Da Allah a sa 'yan sintiri wayanda suke aiki akan hanya su tara motar nan domin motar laifi ce. Na gode sa.